Karɓansa. So bari mu fara. Na farko mun ce za mu yi identifying market structure. Na farko rules namu. So let's start from here. Na fara daga nan. Tun daga nan don samu break of structure, right? Mun samu break of structure a nan. Muna gani a nan. So sai muka samu me? Muka samu wannan shine high da market ta je kafin ya retracing. So muka samu me? Zan ce change of character a nan. Right? So that means da muka samu change of character, a market ta juya kenan a uptrend. Now kar ku manta muna me? Muna downtrend. Muna wannan, sorry, wannan BTC USD ne, muna 30 minutes time frame, right? 30 minutes time frame. So daga change of character sai muka samu wannan me? Break of structure a nan, right? Mun samu wannan break of structure. So let's look at it. Ka bi ni bidiyon nan har ƙarshe saboda ka fahimci me nake nufi. Sai muka samu another break of structure a nan. Muka samu another break of structure a nan, right? Muka samu break of structure a nan. So mun samu break of structure a nan. Now the next thing abinda muka samu shine me? Mun.